Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun giwa kashi na huɗu na marubuciya Aisha Abdullahi. Nina kuwa cikin yanayin tashin hankali ta miƙe ta shiga ɗakin da aka kare da ƙofar langa-langa da ko labule babu. Tana shiga ta faɗa kan katifar tabarma tare da rushewa da matsanancin kuka, kanta na wani irin sarawa da masifar ƙarfi. Ta kai kimanin minti 10 tana kuka sai da ta ji kanta na sarawa da ƙarfi kafin ta miƙe ta zara yunifom ɗin jikinta. Kana ta ɗauki wani fallon zani ta ɗaura a ƙirjinta tare da sanya hijabin ta fito tsakar gida. Ta ɗauki botiki kana ta nufi rijiyar da ke tsakar gidan. Ta zura guga ta ja guda uku. Kana ta nufi bakin murhu ta buɗe tukunya ta ɗibi ruwan zafi. Banɗakin da ke gefen ɗakin su wanda shi ma ginin ƙasa ne da ƙofar langa-langa ta shiga. Da harara Mamawo ta bi ta kana ta ce, "Gaular banza, watanin wannan mai baƙar zuciya da idanun mage da mugunta take, a haka dai za ki ƙare, wasu rayukan ba sa taɓa ci gaba." Ko a bayin sai da Nina ta sha kuka sosai kafin ta yi wanka ta fito kai tsaye ɗaki ta koma tare da zama ta buɗe robar mai basilin ta shafa kana ta miƙe tare da buɗe wani Ghana Must Go ta ciro farin hijabi da riga fara kana da koren wando wanda suke a goge. Da ɗan hasken su ta sanya tare da ciro turarenta mai sauƙin kuɗi kana yana da daɗin ƙamshi ta fesa a jikinta tana share hawayen da ya kasa tsaya mata. Mama da ke bakin kicin ta ce, "Idan kin gama kukan munafurcin naki watanin ki zo ga tuwo da gauta ki ɗauka kafin ki fara shela a duniya cewa ina barin ki da yunwa." Cikin sanyin murya ta ce to, ta faɗa ne amma ba don za ta iya cin abincin ba, baki ɗaya cikinta ya cushe. A can ɓangaren Indu kuwa a hankali ta tura ƙaramin ƙofar da ke manne da tangamemen gate ɗin gidansu kana ta shiga. Masha Allah, babban compound ne mai kyan gaske wanda yake ɗauke da sashe guda biyu, cikin gidan zagaye yake da korayen fulawa yayin da ƙasan gidan ke ɗauke da interlock da ɗaya gefen kuma wajen fakin ɗin motoci ne kamar guda uku ko huɗu. Sai kuma wajen hutawa da wasu kujeru kamar bukka da ke zagaye da kujeru guda huɗu. Kana ga kuma wata siririyar hanya da ta zagaya ta jikin sashen farko. Ajiyar zuciya ta sauke tare da tura ƙofar falon bakinta ɗauke da sallama. Kallo ɗaya Latifa da ke zaune da ƙawar ta yi mata ba yabo ba fallasa ta ce, "'Yan makaranta an dawo ne?" Kai ta gyaɗa a taƙaice ta ce, "Eh, ina yini," sannan ta wuce bedroom ba tare da ta sake kallon Latifa da ƙawarta da ke zaune ba. Tana shiga ta sauke ajiyar zuciya tare da ajiye jakarta a kan gado kana ta cire yunifom ɗinta. Ta ɗaura towel tare da shiga toilet ta sakarwa kanta ruwa. A can falo kuwa murmushi Latifa ta yi ganin yadda ƙawarta ta bi Indo da kallo, hannu ta ƙyasta mata tare da cewa, "Ya dai Mina, wannan kallon fa?" Ajiyar zuciya Mina ta sauke tare da jan dogon tsaki cike da ɓacin rai ta ce, "Wallahi har raina nake jin tsanar wannan yarinyar. Ina ganin ƙoƙarin ki da yake zaune da ita. Ni fa babu wata shegiyar ƙanwar miji da za ta zo min gida ta zauna ta takura rayuwata da na mijina." Ware ido Latifa ta yi tana kallon ta cikin taɓa baki Mina ta ci gaba da cewa, "Dangin miji ko jaraba, to wallahi ni babu wata shegiyar ƙanwar miji ko ‘yar uwar miji da za ta zauna min a gida a riƙa samun ido babu gyara babu dalili. Babu gaira babu dalili a kan me dama shi na aura ko kuma shegun danginsa, musamman irin wannan ƙanwar mijin naki da ba ta da mutunci, wallahi na tsane ta." Ta kalli Latifa da ke murmushi kana ta ci gaba da cewa, "Shi yasa nake gode wa Allah da bani da ‘yan uwan miji da danginsu don wallahi ubansu zan ci la'ada waje." Daidai lokacin Indu ta fito daga bedroom sanye cikin yunifom ɗin Islamiyya riƙe da kugutai cike da isa da gadara ta nufi kan Mina tare da tsira mata ido. Cikin sauri suka ɗago kai a tare lokaci ɗaya zuciyarsu ya buga da masifar ƙarfi.
Sam ba su yi tsammani ta ba. Wani irin kallo inda ke bin su da shi tana jijjiga ƙugu yayin da gaba ɗaya yanayin fuskar ta ya sauya. Ƙanƙance ido take gaba ɗaya. Cikin ƙanƙance idanu ta watsa musu kallon banza kana ta ce, ta yi tsaki, "Sannu matar gida, da a ce kin cika cikakkiyar mara mutunci da kunya zuwa zaki kai tsaye ki ce Indu ɗauki jakarki ki bar gidan nan, ba na son ganin ki, tunda na ga da mai dattin hula aka haɗa kuɗi aka sai gidan, kin ga dole ki tsara yadda za a yi." Ta gyara tsayuwarta tare da kallon Latifa da ta tsira TV idanu tamkar bata san me ake yi ba. Tsaki ta ja ranta kana ta mai da kallonta kan Mina da ke wuci. Dogon tsaki ta ja kana ta ci gaba da cewa, "Ke wace ce da har za ki zo gidan yayana ki ce za ki tsara mana yadda zai yi da rayuwarsa da ahalinsa? To tun kafin na fitar da ke ki tattara ƙazaman ƙafafunki da kutaran munafurcinki ki koma inda kika fito da shi. Domin idan haƙuri na ya ƙare zan iya cire kunya da mutunci na miki shegen duka." A fusace Mina ke kallonta tana girgiza kafa yayin da zuciyarta ke ƙuna baki ɗaya, bakinta ya mutu. Jira take Latifa ta ce wani abu amma sai ta ga ta ƙura wa TV ido. Cike da isa Hindu ta ci gaba da cewa, "Zama a gidan nan yanzu na fara tun da dai gidan gidan yayana ne ba gidan tsohon wani ba, ko da yake ma wasu uban nasu ba shi da gida, albarkacin gidan miji ake ci, don masu dattin hula na can gidan haya duk ƙarshen shekara ana yawon maula, da Allah ba ku samu." Ta yamutsa fuska kana ta ce, "Ana cin albarkacin gidan miji amma sai fileƙen banza da ɗagawa wanda ba zai amfanar da mutum da komai ba. Kai Allah ka raba mu da zuciyar munafurci da annamimanci, tir da masu halayya irin wannan." A zuciya Mina ta miƙe tana wani irin wuci ta ce, "Ke Indu, ke Indatu, inda kike da suna to wallahi hawainiyarki ta kiyaye ramata, zan ɓaɓɓalla ki ga uban da ya tsaya miki. Ni ba Latifa da kike yi wa cin kashin da ranki ke so ba ne take ɗauka." Tsayuwa inda ta yi ta gyara tare da harɗe hannunta a ƙirji kana sai kuma ta taɓa baki, kallon sama da ƙasa ta yi mata cike da cusa takaici ta ce, "Me na sama ya ci bare ya bawa na ƙasa? An ce da kare ana biki a gidanku ya ce mu gani a ƙasa, to bari ki ji. Idan ma turo ki aka yi ina da daidai da zamaninki, kowane gafalallen zancen ke ba Latifa ba ce kuwa, to ki zama Latifa ki ga ikon Allah mana." Da sauri Latifa ta kalle ta jin yadda ta kira sunanta kai tsaye amma bata ce komai ba. Wani muskilin murmushi inda ta saki kana ta ce, "Tabbas ke ba Latifa ba ce, sannan ba za ki taɓa kasancewa Latifa ba, don wallahi inda ke ce a mazauninta sai na karairaya ki. In ma turo ki aka yi domin ki tunkare ni, to ni wannan wandon roba ce daidai da ƙugun kowace shegiya." Ta yi da maganar tare da juyawa ta shiga kicin zuciyarta ba daɗi. Masha Allah sosai kicin ɗin ya tsaro komai a kimtse tsaf cike da ɓacin rai. Ta ɗauki filet ta buɗe babban womas da ke wajen ta ɗibi farar shinkafa ta zuba, kana ta ɗibi miya da ya ji naman rago ta sa a wani roba ta buɗe. Ta sa cokali mai ɗan faɗi ta ɗibi coleslaw ta zuba a gefen shinkafar. Jingina bayanta ta da jikin sink tare da ɗibar cokali ɗaya ta kai bakinta, da ƙyar ta haɗiye, ba wai don babu daɗi ba sai don ɓacin rai da ke ɗawainiya da ita. Kasa ci tai, hakan ya sa ta ɗauki wani empty plate ta rufe. A nutse ta juya ta fito. Karo suka kusa bugawa da Latifa da ke ƙoƙarin shiga. A nutse Indo ta ɗauke kanta daga kallon Latifa ta ratsa gefenta za ta wuce. Latifa kuwa ganin tana ƙoƙarin ratsa ta ta wuce ya sa ta saurin riƙo tsintsiyar hannunta, babu walwala tare da ita ta ce, "Inda tashe baki da kunya da mutunci ban sani ba, ƙawartawa za ki ciwon mutunci ko ba za ta ci daraja ta ba, ai za ta ci darajar mijinta. Amma saboda baƙin rashin kunya da ke ɗawainiya da ke har kina jefa min magana kamar sa'arki." Ta sake ɗaura fuska tare da ci gaba da faɗin, "A gaskiya kin bani kunya, wannan abin da kika yi ba Ba wayewa ba ne face rashin hankali da zubar da mutunci. Ina kallon ki kamar wayayyiya mai hankali, ashe dai kuskuren fahimta ne. Cikin rashin walwala Inda ta kalle ta tare da cewa, "O, ya yi kyau, ina fatan yanzu kin fahimci hakan. Sannan wani abu ne na rashin kunya da rashin mutunci? Ita ya kamata ki faɗa haka ba ni ba, ko baki ji abin da ta faɗa ba ne? Da za ki tsare ni da tambaya kin wani riƙe ni, to wallahi ki riƙe kanki ke ma." Ta wani ɗaura fuska tare da ci gaba da faɗin, "Kada ki manta Hausawa sun ce idan tsoho bai ji kunyar rawa jaki ba, to jaki ba zai ji kunyar kada tsoho ba. Don haka shi mutunci madara ne, idan ya zube ba zai kwasu ba. Ita kuwa ƙawarki idan ba ta fita sabgata ba sai na tsula mata madarar rashin mutunci wanda sai ta yi da na sanin sani na a rayuwarta." A fusace Latifa ta dakatar da ita ta hanyar cewa, "Dakata Hindatu, ba na son rashin kunya. Shin Mina sa'ar ki ce da za ki ce ta faɗa miki magana za ki mayar mata? Ko kuwa so kike ki nuna a duniya cewa ba ki da tarbiyya?" Da sauri Inda ta ɗaga mata hannu cikin ɓacin rai ta ce, "Anti Latifa, ki tsaya iya matsayin ki, rashin tarbiyya kuwa kin sai dai wanda ba su da tarbiyya amma ba ni ba, don ban ga shegen da zai faɗa min magana bar mayar masa ba." Ta gyara jakar da ke kafaɗarta ta ce, "Wallahi babu wani alaƙa da ke tsakanina da ita. Ina ɗaga mata ƙafa saboda darajar mijinta ne, don haka ki faɗa mata ta kama girmanta, idan kuma ba haka ba ina mai tabbatar miki da zan sa ƙafa in shure sauran mutuncin da nake ganinta da shi." Baki Latifa ta saki cike da mamaki, cikin rawar murya ta ce, "Hindatu ni kike faɗa magana sa ranki kamar wata sa'arki? Me na miki da zaki min irin wannan sakariyar tun kina ƙarama? Ni na rene ki, na ci kashinki da fitsarinki, amma yau ni kike yi wa rashin kunya." Kafaɗa Hindu ta ɗaga cikin koyin kula ta ce, "A kin san da ita gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta kuma sai ɓata. Idan magana ta ta ɓata miki rai ki yi haƙuri Mom Latifa, kada ki la'ance ni." Ta yi da magana tare da ficewa ba tare da ta sake kallon inda take ba. Tana fita ta samu Nina jingine da gate ɗinsu da alamar fitowarta take jira. Ajiyar zuciya Nina ta sauke tare da kallon Indo da ta yi kicin kicin da fuska, cikin sanyin murya ta ce, "Me kika tsaya yi Indo? Na kai minti 10 a tsaye ina jiran ki har na yanke shawarar shiga saboda mun yi latti, sai kuma na ga fitowarki." Siririn tsaki Inda ta ja tare da sakin ajiyar zuciya, kana ta fesar da numfashi tare da cewa, "Ki yi haƙuri, amma me yasa baki shiga ba tunda kika ga ban fito ba?" Dan Allah Blue Eyes ki daina biye wannan matar, ko kuma kina nufin saboda ita za ki daina shiga gidan ne? Cikin sanyin murya Nina ta girgiza kai tare da fesar da numfashi kana ta ce, "Haba dai Indo, babu abin da zai sa in daina zuwa wajenki, kuma yanzu ma ina da niyyar shiga kenan kika fito." Kai Indo ta girgiza kana ta ce, "Blue Eyes kenan. Na san ko da zan kai awa ɗaya ban fito ba, ba za ki shiga ba, kin dai faɗa ne, amma ba komai, zan sanarwa yaya Imran komai." Ta ƙarashe cike da ƙunar zuciya da takaici. Zare ido Nina ta yi tare da juya shi ta kalle ta, ganin yadda Inda ta yi kicin kicin da fuska ya sa ta sassauta murya tare da faɗin, "Da Allah kada ki faɗa masa komai, na faɗa miki ina da niyyar shiga, sannan babu wacce ta isa ta shiga tsakaninmu." Kwafa kawai Inda ta yi, tabbas za ta saita wa Mina da Latifa tunaninsu, musamman Mina. Cike da kulawa Nina ta ce, "Ya dai Inda, me ya faru ne da ke? Naga kamar ranki a ɓaci, ko dai ni ce na ɓata miki rai?" Cike da takaici Inda ta girgiza kai tare da yin tsaki. "Ko ɗaya ni da Anti Latifa ce da ƙawarta wallahi sai na buɗa musu kansu, zan nuna musu ƙaryar iskanci suke. Wallahi albarkacin mijinta kawai take ci, amma da sai na ci zarafinta. Ina mamakin wauta da rashin tunanin wasu matan da suke ɗaukar dangin miji ba a bakin komai ba." Cikin sanyin murya Nina ta sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Ayya Indo, ai rayuwar ma nawa take, duk abin da mutum zai yi ka tura masa aniyarsa.
Hakan ne zai tura mai haushi shi kaɗai. Duk abin da mutum zai yi kansa ya yi wa. Ta Allah ki fita daga sabgarsu kawai tunda ke ce ƙasa da su. Kai Hindu ta girgiza kana ta ce, Blue eyes kenan. Har yanzu baki san wace ce Anti Latifa ba, lumbu-lumbu ce wutar ƙaiƙayi. Na tabbata duk ita take kitsawa 'yan uwanta da ƙawayenta magana a kanmu. Idan ba haka ba, ta ya za su san wani abu a game da Nina ta sauke ajiyar zuciya tare da gyara jakar hannunta ta ce, "Ki tuna da hadisin da ake cewa iyyakum wazzanna fa inna zanna akzabul hadis." Numfashin da ta fesar tare da faɗin, "Na san hadisin mana da yake cewa na hore ku da yin zato domin zato mafi ƙaryar zance ne." Cikin limshe idanu Nina ta ce, "To kada ki zargi Anti Latifa kan abin da baki da tabbaci ta aikata. Ta yaya kike tunanin mace za ta fitar da sirrin mijinta?" Murmushin takaici kawai inda ta yi, ta san babu yadda za ta babu wanda zai fahimci wace ce Anti Latifa har sai ya zauna da ita. Amma ita Nina ya kamata ta san halayyarta, sai dai ta ƙi faɗa saboda wani dalili nata. A can falon Latifa kuwa, cike da ɓacin rai Mina ta kalle ta yayin da take jijjiga kafarta tana wuce ta ce, "Lallai wannan yarinyar ta cika tantiriya mara mutunci. To wallahi zan saita mata hankalinta a wannan gidan. Duk da cewa gidan yayanta ne, sai na tattaka ta in ga uban da ya tsaya mata." Murmushi kawai Latifa ta yi tare da gyara zamanta kana ta fuskanci Mina da kyau ta ce, "Ke dai ba na ce ki kwantar da hankalinki ba? Kawai ki kwantar da hankalinki ki ga me zan yi. Da sannu za ta gane kuranta. Da sannu za ta san wace ce ni. Da sannu za ta tattara inata inata ta samu tsohuwarta a inda take." Tsaki Mina ta ja cike da takaicin abin da ta mata, ta jingina bayanta da cikin kujera tare da cewa, "To wallahi idan ba ta yi wasa ba sai na karairaya ta, muddin ba ta iya bakinta ba. Shegiyar yarinya mai kama da sadakar yalla, mai za a yi da dangin miji?" Latifa da ke girgiza kafa ta ce, "Ke dai ki kwantar da hankalinki, ba na ce zan ɗau mataki ba? Kada fa ki manta wace ce ni. Tunda na ce zan ɗau mataki kin san zan ɗauka. Kawai ki bani lokaci, na yi alkawari sai na raba shi da duk danginsa." Ajiyar zuciya Mina ta sauke tare da daga hannunta biyu sama alamar jinjina kana ta ce, "A lafiya dai Latifa virus, a lafiya dai Latifa ƙadangaren bakin tulu, a karki a kar tulu, a barki ki ɓata ruwan tulu. Da girman kujerar ki virus kin fi ƙarfin kishiya, ke kaɗai ce daga ke a kulle ƙofa." Latifa kuwa wani muskilin murmushi ta saki kana ta ɗaga hannunta tare da cewa, "Ya isa haka Mina, kada ki sa tsohon tsumi na ya tashi. Yo Imran da mahaifiyarsa ma ba a bakin komai suke a wajena ba, bare kuma wata shegiya Indo." Ta fesar da numfashi mai zafi kana ta ce, "Wallahi yadda kika san akan ƙaya nake haka nake zaune da wannan yarinyar. Ina so in mata illar da sai ta ji ta tsani zaman wannan gida, tsana na har abada." Dariya mai sauti Mina ta yi kana ta ce, "Haka nake son ji Latifa, idan baki nuna dangin miji ke shegiyar kanki bace to fa ba za ku zauna lafiya ba. Tunda nake kin taɓa ganin wata shegiyar ƙanwar miji ta je min gida ta kwana? Ko da yake ma ba shi da dangi sai dangin karere." Kai Latifa ta girgiza tare da yin murmushi tare da cewa, "To wallahi sai dai ƙannena amma ba wai ƙanwar miji ba. Ke ma kuma da kike so da har kika bari ta zauna miki a gida tsawon shekaru baki ƙara shegiya mai ba." Kwafa Latifa ta yi kana ta ce, "Ke dai bari, akwai shiri na musamman da nake wanda wallahi ko sunan unguwar nan idan inda ta ji sai zuciyarta ya tsinke, bare kuma gidan, sai dai hange daga nesa." Hannu Mina ta miƙa mata suka tafa suka fashe da dariya a tare. Zama Mina ta gyara kana ta ce, "Wai ya batun auren sojan ki ne? Kusan shekara na ji maganar ya mutu." Wani muskilin murmushi Latifa ta yi kana ta ce, Mina kenan, idan fitsari banza ne kaza ta yi mana." Dariya Mina ta yi tare da cewa, "Ban fahimce ki ba.
Kin san ba wani Hausa nake ji sosai ba. Jingina da jikin kujera Latifa ta kana ta ce, labarin yana da tsayi da dogon sharhi, amma dai ki sani kamar a yi ruwa a ɗauke kuma shi da aure har abada. Tuni Mina ta ɗau haske, dariya ta yi tare da bata hannu suka tafa, daga nan suka ci gaba da hira da kuma tsanar dangin miji. A can ɓangaren Indi da Nina kuwa, sai misalin ƙarfe 3:15 suka isa Islamiyya, tare da ajin su suka wuce, kana suka fara muraja'a a cikin Suratul An'am. Sun yi rubu'i biyu a cikin muraja'a ne daga cikin malamansu ya shigo. Sai da suka kai ƙarshen aya kana suka tsaya tare da gaishe shi cike da kamala ya amsa, kana ya ce, "Malamin Alƙur'anin ku ba zai samu zuwa da wuri ba, yana da uzuri. Ta haka za mu yi fiƙihu kafin ya zo, idan kuma bai zo ba sai mu yi darasinmu." Kai suka gyaɗa, kowace ta buɗe jaka tare da ciro littafin fiƙihunta. A hankali Nina ta saci kallonsa, cikin rashin sa'a idanunta suka sauka a cikin nashi. Kallon sakan 4 zuwa 5 ya mata kana ya lumshe idanunsa. Kasa janye idanunta cikin nasa ta yi daidai mata alamar ta bashi littafinta. Numfashi ta fesar tare da janye idanunta daga cikin nashi. Kana ta miƙe a hankali ta isa gaban shi tare da durƙusawa ta miƙa mishi littafin, karɓa yana dubawa. A nutse ta juya ta koma mazauninta, satar kallonsa ta yi ta ga baki ɗaya hankalinsa na kan littafin. Ajiyar zuciya ta sauke cikin ƙasa da murya ta furta, "Indu, zan koma baya." A hankali Indu da ke ciro fensil cikin jaka ta kalle ta tare da faɗin, "Baya kuma? Amma me yasa ke da baki son zaman baya?" Kai Nina ta girgiza kana ta ce, "Haka nan bana son gaban yau." Cike da mamaki Indu ta ware ido kana ta ce, "Eh, wata sabuwa, yau kuma zaman baya kike so? Ke dai ki faɗi gaskiya." Ta ƙara shi tana murmushi. Harara Nina ta watsa mata kana ta ce, "Eh, haka da na ga dama, yau bana son zaman gaban." Bata jira cewar ta ba ta miƙe da niyyar komawa baya. Daidai lokacin malamin fiƙihu ya ɗago kansa daga kallon littafin. Cikin sanyin murya cike da nutsuwa da kamala ya furta, "Ina zaki?" Da sauri ta juya ta fuskanci allon tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Kana ta shiga wasa da zarazaran yatsun hannunta, a hankali ta ce, "Zan samu wajen zama ne ya sayyadi." Kai ya gyaɗa tare da kallon inda ta tashi, su biyu ne a kan bencin. Tsayuwarsa ya gyara tare da faɗin, "Nan ɗin fa ko ya miki kaɗan ne?" Saurin girgiza kai tai kana ta raurau da idanunta. Numfashi ya fesar tare da faɗin, "Bi ma'ana da wajen bai miki kaɗan ba?" Ba tare da ta ce uffam ba ta koma inda ta tashi, inda ta yi murmushi a ranta ta ce, "Maganin ki kenan." A nitse Malam Hisham ya kalle su kana ya ce, "A daidai ina muka tsaya cikin darasinmu na baya?" Inda da sauran ɗalibai da suka tattara nutsuwarsu a kansa kana suka haɗa baki wajen cewa, "Fasalun fi haida," wato fasalin haila. Saɓanin Nina da ta sunkuyar da kanta ƙasan desk. Kai ya gyaɗa tare da faɗin, "Na'am, akwai mai tambaya ko kuma ƙarin bayani akan abin da muka yi, bi ma'ana dai kafin mu wuce darasin?" Duk shiru suka yi domin sun matsu a wuce wajen saboda kunya. Sake tambayar su yayi, "Babu wani tambaya?" Still kai suka gyaɗa masa alamar e. Kai ya jinjina kana ya gyara tsayuwarsa tare da cewa, "To ni ina da tambaya, kuma duk wacce na tambaya bata bani amsa ba ko kuma ta tsaya shirme, bi ma'ana zan mata hukunci daidai da laifinta." Kai suka gyaɗa, zuciyarsu na tsinkewa don sun sani da sun yi mishi tambaya. Sun sani da sun yi mishi tambaya kafin jefo musu tambayar. Cikin sauri suka kalle shi, amma banda Nina da take ɗago kanta da kan desk ɗin. A dake kalli Indu da ta tsirawa littafi ido kana ya ce, "Masu haila kashi nawa suka rabu, bi ma'ana rabe-raben mata masu jinin haila?" Ɗago kai Indu ta yi ba tare da ta yarda ta kalle shi ba ta ce, "Kashi uku suka rabu ya sayyadi." Kai ya gyaɗa tare da cewa, "Na'am, Yanzu idan ƙanwarki ta ce Anti Hindatu masu haila kashi nawa suka rabu, haka za ki ba ta amsa kai tsaye, bi ma'ana ba tare da kin warware mata ƙullin da ke ciki ba? Kai ta girgiza cikin sanyin murya da kunya ta ce, a'a ya Sayyadi, zan warware mata. Kai ya gyaɗa tare da gyara tsayuwarsa ya ce, na'am, to ya za ki faɗi mata, bi ma'ana ki warware mata yadda za mu fahimta. Ajiyar zuciya ta sauke cikin sanyi da kunya ta ce, na farko ita ce wacce ta fara, sai kuma na biyu wacce ta saba, sannan na ƙarshe wacce ta daina. Kai ya gyaɗa tare da cewa, Jayid, barakallahu fiki. Kallon Abida da ke bayan bencin su Indiyai, kana ya ce, kin ji bayanin da malamar nan ta yi, shin wacce ta fara kwanaki nawa take yi ko kuma kwanakin ta daidai ne da na wacce ta saba, bi ma'ana menene bambancin su? A natse Abida ta kalle shi tare da cewa wacce ta fara daga ranar da jini ya fara zuwa mata za ta fara ƙirga adadin kwanakinta har zuwa ranar da za ta tsaya sun zama kwanakinta. Wacce ta saba kuma tuntuni ta san adadin kwanakin da wasu daga ciki kuma har sukan sa ranar da zai zo da ranar da zai ɗauke. Ta sauke ajiyar zuciya kana ta ci gaba da faɗin, sai kuma wacce ta daina, ma'ana wacce shekarunta sun zarce yin al'ada, kamar misali wacce ta kai shekara 55 zuwa sama. Jinjina kai ya tare da shafa sajensa kana ya furta, barakallahu fiki. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisala.